Kowa ya ji.
Da kyau.
Haba.
Haka ake so.
Ai mai unguwa. Babu abin da yake mana akan yarinyar nan. Ran da na fara ganin hotonta, na ka san ya sarkin Satabul ko yarinyar nan. Kai jama'a.
Ai ka daina tunanin wannan. Ai matsayinka a wannan karkara, wannan yanki namu ya wuce haka. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon 'yan Larabawa ce, 'yan nan gabar da gari ce fa, jikan maraba ce.
Ban gane jikan nan gaba da gari ba.
Yar asali ce nake nufi.
A hayar ta kake ko abu kake? Wannan magana ta irin wannan magana ta fita daga bakin gaba na so. In ko kaki wannan raunin naka, billahi lazi zan sauke shi.
Me zafi?
Na je kai maka.
Ranka daɗe, ni da nake fata a mun ko karar Kano, hakimin mabuga.
Ko karar me?
Ko karar Kano, ai ka san ni jikan mai tsumagiya ne. Ranka daɗe.
To ai ka in bana tsiyanka mai unguwa. Ai ƙara ya zaka koma. Can ne aka ce wan babanka ne ko wan babanka, wai su ne suke sarkin borin Ƙaraye.
Haram haram ba idan. Ai wan baban matarka babbar. Ka san da yake ita ce jikar mahaukata. Eh, ba ta da mutunci yarinyar nan. Wannan mutunci ba ta da shi, inda ka san ana farauta aka haife ta. Tashin hankali a wurin ta baya karewa.
Allah sauƙi.
Wallahi.
Kada la gaba da
Masu algaita. Mota ɗaya dam hayis.
To.
Sun ƙara su.
An ba su abincin ci ko?
Insha Allah.
An ba su masauki?
Ai wannan ai a wuya na suke, ranka daɗe.
Ba su masauki.
Yanzu a je a ba su. Ranka daɗe. Ka koma gida. Mu haɗa abin jibir. Kawai.
Allah, wannan haukan ba na son irin wannan.
Allah, mu haɗa abin jibir, zo mu je.
Ba na son wannan.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba na son irin wannan.
Allah, ranka daɗe, mu je.
Mu haɗa mun jibir garin mu ne za ba haɗa mun jibir? Ye? Kai da baka san ma asalin mun jibir din ba. Ai asalin mun jibir. Wata rana ne wani fulatani sai babur. Da ije garin su ya aje babur, sai barayi suka zo suka ɗauke shi. Da aka ɗauke babur sai ya tafi gurin ɗan uwansa Fulani, yace da Allah da Annabi ba ku ga babur na ba? Sai suka ce eh to mu da cikin dare mun jibir. Kaji inda aka samu mun jibir. Sai kuma da yake
Ah, menene? Kika wani shigo mana gida ba sallama kina buɗa gidan suna kika shigo ko gidan ba ne farin ciki da bikin nan da ake yi, gagarumin bikin da ake a garin. Wani bikin? Eh, bikin mai gari mana.
Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar. Maimaita abin da kika ce. Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri, amma dai ku zauna ku tunani.
Ke idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ki banza wallahi.
Ki ji wani munafurci. Yaya?
Kun ji yadda ciki na ke huci?
An fara mu muna nan zaune mun shantake muna cin tuwo muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa. Wallahi gudawa.
Zan biyo ki da buta ki gudu.
Gudawa.
Ina zai kula dole ƙaro kin ga ke yanzu da aka karo ki ni ce babba ke na ji taras, amma wannan kalmatacciyar
A haka ba take tafiya gudawa.
Gudawa ina za ka?
Ina jin ku, ina jin ku, haba yaya. Ina yaban ki sallah, sai ki gana da wala.
A'a, ai ba da ke
To, me na yi ƙarya muke. Yin abin da ko iya na iya.
Eh, hayya, hayya.
Allah nuna mana na.
Amin summa amin.
Haye. A'a.
Mero? Ya na ganki haka lafiya, me ke faruwa?
Wannan ayo ni naga abin da na gani. Na ɗauka cewa matan talaka ne fa suke da kishi, ashe ba haka abin yake.
Au. Kin aza? Ke mu jira ake a mutu a ci gado, kowa kishi yake yi kin ji.
Ikon Allah. Kin ji ki. Wai fa gidan mai gari na je dan in taya shi murna wannan abin. Ke kin ga abin al'ajabi? Kin ga yadda suka biyo ni?
Idan kuma sai aka yi kakani kika yi.
Ya ku zan yi banda in shafa maka kaina ruwa. Ai.
Au shi yasa na ga kin je
Ba dole ba, kin ga katuwar tabarar da suka ɗauko?
A a a a. Abu bai kyau ba gaskiya.
Nan gurin ciki na haka karwa yake yi. Ke?
To wallahi inda ni ce sai dai in tsaya.
Ki tsaya?
Ba inda zan gudu in je ina, wallahi sai dai in tsaya. Ashe ke matsoraciya ce.
Ba magana tsoro ba ce, ke kin ga tabarar da suka ɗauko kuwa?
Ko mece ce?
Kin san Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na yadda Allah ya tsine mun sai mun je gida. Ina? Sai mun je gida.
To ina bayan.
Ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je.
Dan da zo mu je. Ina bayan.
Ta yaya abin da nake gani, wallahi sai mun tashi mun yi da gaske domin kada amaryar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ruwa ta kaji ne ko kaza ce ko akuya ne da za ku wani kama shi, a ina za ku kama shi?
Ya haƙuri baiwa Allah, fitsari zani.
Fitsari? Ai sai ku je can inda aka gayyato ku bikin, ya ku je su ba ku gurin da za ku.
Haba baiwar Allah, me yayi zafi? Ai abun ba na faɗa bane.
Ke, ki natsu, ki iya bakin ki. Ki san a gaban wa tukunna kike, ki san me bakin ki zai furta. Idan ba ku tattara naku ya naku kun bar gidan nan ba, sai na saba muku kamanni a cikin gidan nan.
Baiwa Allah, wai in tambaye ku, ku gane mu bane?
Ke, ba za ki gane ba.
Ba nan da gidan mai gari ba?
Nan ne.
To ai ba inda zamu je, dole mu kama ruwa saboda bikin shi muka zo ai.
La!
A'a. Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. Yawwa, ba faɗa mu muka zo yi ba. Idan kuma faɗa yake ji wallahi sai a yi shi.
A shirye,
A shirye muke.
Kai kai kai.
Mu kuma san ba ku san ne irin wannan. Ku duba ne ku yan mutane. Haka ake yi. Ke ba sai baki kina kalle ne. Salamatu. Kina ba kina ma hukaciya.
I, kashe ta zamu. Da baka shigo cikin gidan nan ba ma sai dai ku zo ku tarar da gawarta.
Wai kowane irin mahaukata ne. Yanzu ku ga bayan da kuka yi yarinyar yar mutane ka shirɓa haka nan?
Ai kai ne ka sharba. Jibe ka, to bari in faɗa maka. Ka kawo mini nan. Kada ka yadda ka haura nan. Don ka haura nan zan gallaza maka cizo.
Mai unguwa? Ko mai gari ne ko hakimi.
Ko kuma sarkin bori ba.
Kinga, a ramun wannan sandan. A yi a fitar da ita domin ina tsimuwa nake domin ni ban yi nawa dukan ba. A fitar da ita.
Ke kuma ki yi a hankali kake mun kori.
Yaya, Yaya, banni, banni. A ɗauke ta a fitar da ita ko kuma in yi nawa dukan.
To gidan Bala mai gandi. To gidan Bala mai gandi.
A fitar da ita.
Da ke gidan da ke mun gaba ɗaya. Kin ga?
Buga mishi a ƙirji.
Kin ga?
Buga mishi. Buga mishi. Buga mishi.
Wallahi.
To fitar da ita.
Buga mishi.
A'a, mu kira ƴan kwana-kwana. Ƴan kwana-kwana ne.
A fitar da ita.
Amma riƙe mana.
A mu je ce da za mu ɗauke ta. Mu kira ƴan kwana-kwana.
Ba lura ba ce?
A'a. Mu kira ƴan kwana-kwana. Kai mu je mu kira mu je.
A fita! A fita a yi waje. Ke kuma mu da ke ne a gidan nan. Mu da ke ƙyale ta don ku jata jata.
Ba ni
Tura sai an fitar da ita daga gidan nan.
Tura ta, tura ta. Kuma a zo ke bari ya isa. In ta mutu mun shiga uku.
Kin shiga dai yaya.
A abin shiga dai ba ke kika ɗauko ba.
Kika ce mi.
Ai daman ke na san baki da kunya.
Yaya kin shiga.
Baki da kunya saboda muna zama muna zaman dirshan muna.
Yaya muna zaman lafiya ne. Sai kunya gare ki ko yaya?
Eh, ke na san baki da kunya.
Ke, kar ki taɓa ta in sauka a kan ki. Kar ki taɓa ta. Kin gan mu nan? Inda kika gan mu nan?
Yan biyu.
Za ki shiga tsakanin.
To me?
Ke ma dan mun ɗaga miki ƙafa a cikin gida.
Daga kafa.
Zancen banza zancen wofi. Mahaukaciya mace kawai. Ke ba ki da aikin yi.
Ina ladidin wayo Allah, ina ladidin take? Ina take dan Allah mai unguwa?
Kwantar da hankali. Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce mun ba komai mai unguwa? An ce mun an sheme ladidi tana ina ni zan inganta dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an sheme ta amma ki bari akwai matakin da zamu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
San kira. Sarkin gida, a sarkin gida ita ɗaya ne dai. Sarkin gida, sarkin gida ita abu ɗaya ne. Kai da kata anan, ni bari in ɗauko amalanki. Bari in kira mai amalanki.
To kuma ai karkace in dakata nan din fa a cikin matan wata ta ɗauko ta ƙwarya ce tunanin kana.
Sarki.
Ka ji mai
Audu. Gaskiya abin da matan mai gari suke yi kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi waƙa ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ɗan biki haka tun yanzu ina ga amaryar ta tare. Me kake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
To wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa. Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, to wa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa a jini.
Gaskiya akwai rigima. Akwai rigima. Sosai. Allah ya sauke. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa? Da kwai kwalo a cikin kanka.
To ranka daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya ba ne ne? Ranka daɗe, yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an tazo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta? Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su, ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin zuba kai na kenan ƙyata kai na ashana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya tafi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ƙaton dutse zan ɗauka wallahi fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani. Ina ma wannan abin a kaina ne. Kaga aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Da ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma, ko kai gaskiya akwai wata baya, ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse, kowa leka
zai ci da tam tam da kai da.
zo Ai cikin rayuwa ai ina ruwan Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini muku ake yi. Sai zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine. Wayo, nai na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Tsaya ka je in faɗa maka, mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wani wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba. Kuma ba za mu hana ka ba. To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke, muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun. Gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
Ban gane maleji.
A to.
Auren tuwo ne?
Ai gwara tuwo ba.
Yin ne tuwo ne?
A to.
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
Ai gwara tuwo.
Shi abin tuwo ne wai?
Ina sanar maka, in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa. Abinda na saba ne ai. Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka, mu fa ba auren nan muka hana ka ba. Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa arena mu, ana cewa ma ta fi mu kyau.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Babur in yana sabo yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Ita ma za ta zama dandan. Eh, ita ina
Sai ta fi dandan.
To ai magana da kuke nan ba zan ba ku ansa. Ka sai babur sabo. Ka ɗauko shi irin daga kutanan nan. Kaga yana dan dan dan.
Da Allah gafara.
Kana sama giya ka ce.
Mu ɗin dai mu ne.
Daga ya ce ka sai di amma tsohon babur. Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ce good.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratatata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
A hakan. Ni na da nake barkatattan nan, ai baka ce kaddin ba.
Ke ke ke.
Na'am.
Mahaukaciya ke. Ki iya bakin ki.
Ba fa da kai nake ba. Ko ya
Ki ce ma da shi kike yayi
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To, gama.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Ya ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta takarda kan kin mutuwa sabo wallahi.
Rubuta.
In aika yan kadare.
Ba Rubuta.
Billahi. Eh wallahi.
Kai ka san su.
Kana ji na?
Gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa. Ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi. Wallahi. Ka san yankan rago.
Ƙwarai kuwa.
Yankan mahauta.
Yaya. Kwarai yaya. Ai ni kaina in gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago?
Eh.
Aka san mu.
Kin ga hannun nan?
To.
Ya kika gani?
A a ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abin hawa? Masu buhuna na za su tsaya a caji ka. Wa'inda suke nema to ga ɗaya. Yanka
Kai kuma biyu.
Biyu kam.
Kwai kuma na biyu in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu. Dama suna neman ka.
Kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya. Yaya. Yaya.
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon ratata.
A'a to, ai abin shi da haka.
Ka je Allah hana ka da suwa waje.
Na firgita shi. Yaya. Yaya. Gwara da kika yi mai haka. Baki sani ba. Kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai Ya tsorata ne.
Ko tsohon
Ki da Allah ki je ki ƙara tsawon
To.
Au au ashe ba nan ne ba.
Sannu da Ladidi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga yanzu ina riba.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai je ne fitina ko ba haka ba. Kin gani?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri wannan abu ƙaddara ce. Yauwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shi ne musulunci. Eh to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda mu larura kula da mai jinya. Eh daga nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya. Irin karan da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai. Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali. Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa na masa gaɗa ko? Ɗauki biyu to.
Haka ne.
Eh su tunda targaɗe ne su. Eh za ba su. To ga 13.
Wannan gaskiya ne.
Allah saka.
Eh amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fara unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki.
Eh, Allah ya taimaka saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Ko dan saboda ɗaukar kaya. Ko ka san ko a birni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ka tana ƙal ƙal.
Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shuru ɗiban ƙasa ake da ita za a je a gini.
Wannan gaskiya ne. Gini ma da duk gashi nan ga abin da isa.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ke da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Inna ce ta ce wai a bar zancen ka a ƙara tada magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara, ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan kaga da me take da suna magulmace da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su dake ta ba, ai ni suka daka, ni ce uwar baki. Ban ji fa abin da fa suka fa fi sabi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Ta hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne. Matar da zan aura?
Kai, ƙarya ne.
Duk garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu. Dan suna matan mai gari.
To ka bar zancen ni tunda na ce na haƙura ka bar shi mana dan Allah.
To ni ban haƙura ba.
To na sani wallahi ma da ba a gaya ma. Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi. Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina. Ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce, sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin uwa, ƙarya ne.
Mu dole ne mu je mu nema.
Dole ne, ƙarya ne wallahi.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da yarsa da wace ba yarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan. Kun ji abin da hakimi ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu wanda ya zama cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
Riba ya zame musu. Ya zame musu gobaran ciki a Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Kai. Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a basu kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo duka. Itace wani ya sa ya doki a karkari na. Numfashi na zai iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye ratatatatata.
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzogowa.
Kake me?
Nake fuzogowa.
Zugowa.
Fuzogowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma wanda yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A yi haƙuri. Me? Liman. Ya.
Wannan ta kai wannan.
To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ke so.
Wannan abu ya yi daidai ranka daɗe.
Yawwa.
To amma ranka daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu. Yawwa. Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harzaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka daɗe, za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da ranka daɗe a zo a san an yi.
Haba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ai magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Ba fa liman ne ya ce kar a yi gini.